Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar ibada karatun Alƙur'ani mai girma. In ba Ƙur'ani ba malam, me za ka karanta duk harafi ɗaya ce ma lada 10? Iya shafin farko na Suratul Baqara idan ka karanta daga Alif Lam Mim zuwa ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Iya nan in ka karanta kana da lada sama da 1200, saboda akwai harfa a ciki sama da 120. Amma yanzu abin da yake faruwa sai ka ga mun ɗauki wata ɗaya, wata biyu, wallahi wani ma sai shekara ɗaya bai karanta Ƙur'ani ba. Shekara ɗaya, ai aka ce ka buɗe shi ma ka kalla, ka buɗe shi ka kalla ma lada ne. Duk duniya babu ibadar ta kai karatun Alƙur'ani falala. Babu ibadar da ta kai karatun Alƙur'ani falala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar ibada karatun Alƙur'ani mai girma. Ko iya qul huwallahu ka iya, ka dinga karantawa kullum, Suratul Ikhlas, ko iya ita ka iya, ko iya ita ka iya kullum ka karanta. Saboda falalar da take cikin Alƙur'ani mai girma ta wuce misali. Falalar da take cikin karatun Alƙur'ani mai girma, kullum ka dage ko aya 10 ce ka karanta iya inda ka iya, ko daga Nasi zuwa Tabbata da surori shida, ko iya nan ka iya ka karanta. Ba a ce dole sai ka karanta Baƙara, An'am, Anfal, Araf, Ma'ida, ba dole sai ka je can sama ba za ka karanta. Ko duk inda ka iya ka karanta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce karantar da yara karatun Alƙur'ani mai girma, koya wa yara karatun Alƙur'ani mai girma yana kauda fishin Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmai, mu dage da karanta Alƙur'ani mai girma. Lokaci ba zai ba mu dama mu ta kawo manya-manyan falalolin karatun Alƙur'ani mai girma ma, amma karatun Alƙur'ani mai girma na da ɗimbin falala, na da tarin falala. ‘Yan uwa musulmai, mu dage da karatun Alƙur'ani mai girma. Bissalam.